To ga jaridar Mikiya kuma ta fito da ni labari a yau.
To idan Mikiya.
Wanda ta ce idan Sanata Barau bai samu takarar gwamna a APC ba, zai koma jam'iyyar ADC waccan dai ta sa Atiku.
To wannan idan mikiya ya koma idan agwagwa, ka gaya musu. Idan agwagwa ne yau. Eh, yau idan agwagwa ne ba na mikiya ba. Ita mikiya hangen nesa take yi. Amma su kaga da yake a ruwa suke suna nutso, sun hango yau sun zo da idan agwagwa. To ya mu ci Allah kawai. Eh, Sanata Barau ka raba da APC ai to gashi nan.
A ci gaba da tilawa domin tunawa 'yan Najeriya musamman talakawa yadda shugaban ƙasa Tinubu yake ba su kula na sauke kuɗin gero da dawa. Garba Kore ya ce kada su yadda a kaɗa su dawa, da abin da ke faruwa da shi ake nuna damuwa, wato shugaban ƙasa Tinubu kenan. Ya ce babu shakka kawai abin da ake buƙata addu'a. Amma da bisa tarin addu'o'in Najeriya, shugaban ƙasa yana da tsari na ganin cewa duk wata matsala an kawo ƙarshen ta.
To mun gode wa Allah, mun gode wa jami'anmu na tsaro na Najeriya wadda suka yunkurin karɓo mutum 36 daga cikin mutanen can da aka ce an ɗebe, wadda wannan ƙaramin ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, kuma abin jinjinawa ne da godiyar Allah. Muna gode wa manyan malamai masu addu'a da sauran mutane masu imani a Najeriya masu addu'a, fatan Allah ya kauda wannan irin masifa ta rashin tsaro.
An ceto mutane 38 cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar Kwara, in ji shugaban ƙasa Tinubu.
Yawwa, 38 ne ma ko Kabiru? To ai kaga muna gode wa fadar shugaban ƙasa, muna gode wa shi mai girma minista Matawalle da aka ce ije itakakkiya kar ya dawo. Gashi nan ya cika aikinsa. Mai girma minista Matawalle, Allah ya saka ma da alkhairi da irin wannan ƙoƙari. Fadar shugaban ƙasa muna jinjina mata. Kuma muna ƙara gaya mutanen Najeriya da ma kowa da kowa mai sauraro cewa al'amarin nan da yake faruwa, kowace irin hasada ce da Allah ake irin wannan tashin hankali, Ubangiji ake kulawa. Ran Allah ya fusata zai yi hukunci. Wallahi da na ɗaka munafikin ɗaka da munafikin waje da munafikin titi da kowanne irin munafiki na ofis da na haura wa jama'a da na ƙasashen kowace irin duniya ce wadda ake kulla Najeriya fitina ake ɗaukar rayuka, Allah zai hukunta su, zai tona musu asiri da sannu, kuma Allah ba zai bar wannan ya tafi a banza ba. Allah sai ya yi hukunci akan irin wannan mummunan aiki da ake fuskanta a Najeriya. Allah ka kare jama'ar annabi Muhammad duk inda suke a duniya.
Kar ka manta gobara bata san ruwan da ke cikin ta ba sai an kashe ta fa. Ya kamata a ce kun ceto ɗaliban da ke hannu, ba kuna ba da labarin kun samu nasara kan wasu ba.
To ai da ba a ceto ba ai ko da aka karɓa da addu'a muke Allah ya dawo mana da su ai ko? Kuma yanzu kana bin bashin 1000 aka ɗau 400 aka baka, musamman bare aka ɗau mafi rinjaye aka baka 700, 600, ba sai ka gode Allah ba ka ce da mai bashi Allah ya baka ikon biya?
Ta mai zan gode a tsintsinka mun kuɗi ya lalata kuɗi.
To da ma ka samu kuɗin, shi mai bashin da baya nan da shi da bashin ya zaka yi? Kaga shi al'amarin Allah duk sanda zai zo da sanin Allah, kuma duk sanda zai tafi da sanin Allah. Allah ne da komai. Mu ba za mu daina faɗar Allah a bakinmu ba, ba za mu daina wa Allah kuka da bakinmu ba, ba za mu daina kira ga mutanen arziki, malamai na gari, mata na gari, yara na gari, manya na gari, ba za mu daina roƙonsu Allah annabi su taya mu kuka gurin Ubangijinmu Allah ka yi mana wannan masifa ba.
Alhaji Garba, kar ka manta, alade baya wanke bakinsa ko ya kwana a bakin rafi. Wannan dai lamari 'yan ƙasa sun ce ba za ku iya ba.
To alade shi ya kansa da zan tsaya sauraron alade, ina ruwana da shi? Ko shi ya kansa ya karata da bakin sa man, ko ya wanke ko ba ya wanke ba. Ai ni abin da ya dame ni al'ummata. Al'ummata. Wannan lamari na duniya ba inda bai zagaya ba. Akwai shi a Najeriya, akwai shi a Nijar, akwai shi a Kamar, akwai shi a Chadi, akwai shi a ƙasashen duniya ma. Fituntunu ne na duniya da annabi ya gaya mana za su zo, kuma ga su suna bayyana, amma Allah zai kawo ƙarshen su da ikon Allah. Wani za mu
Amma kana da labarin cewa idan kura ta hau sama iska ce ta yadda?
Kura ta hau sama ko ta kwanta a ƙarni dai ba zan ba ta amana ba, ta ƙarar can da tsiyarta ita ma.
Wannan lamarin ana kallon sakaci ne kawai na ku na gwamnatin tarayyar ku.
To in sakaci ne, ai Allah ya sani zai yi hukunci. Ai ba Garba ne shugaban kasa ba, ba Kabiru ba ne. Shugaban ƙasar nan fahimtar da ne masa ni ba zan zarge shi ba. Da shi da makarrabansa ba wanda ya huta. Kuma idan ban ce musu sannan ku ba, wallahi ba zan musu kazafi ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Ku yi iyayenku, tunan da kai da su Malam Nuhu, ku yi iyayenku abin da kuka iya ku yi, ku bar mutane da bakin su da mummunan bakin su irin na mugun dawa kamar yadda ka faɗa irin na alade. Duk wanda yake ganin shi Tinubu bai iya ba, Allah ne ya bai Tinubu dama yake mar hasada. To gashi ga Allah na, amma mu da muka yi imani mun yadda wannan masifa Allah ne zai maganinta.
Labarin cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan sanda su bar rakiyar manyan mutane su koma fagen daga su Aikin kare ƙasa.
To ai shi Tinubu da mu faɗa da kar mu faɗa. Kullum ina faɗa ina ƙara faɗa, Allah ne kallon zuciyar kowa yake yi na bar hukunci. Amma duk magana Tinubu a Najeriya da duniya magana ce akan tsaron Najeriya. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Ko ya ce da 'yan sanda ku fito ko bai faɗa ba, kullum aikinsa kira. Mu muna kira mu 'yan jam'iyya, shi ma kira yake kamar yadda muke kira. Jami'an tsaron nan da suke bin wasu mutane, 'yan sanda kenan, lokaci yayi da za su rabu da kowa su tafi daji, su zo su tsara gari, su tsara idonsu, su zuba idonsu, duk wani mai laifi su ɗau mataki a kansa su hukunta shi. Kiran da Tinubu yi kenan, wannan kira ne na alkhairi na gyara. Allah ya saka mata da alkhairi. Mu kuma muna ƙara kira ga jami'an tsaro, ku bi doka, ku yi abin da ya kamata domin ƙasar mu ta zauna lafiya, kuma kwa huta, kwa samu dama, kwa yi bacci, baccin ku da ya kwa samu nutsuwa. Wannan ƙasa.
Alhaji Garba, tambaye ka zaka ban ansa.
To bismillah.
Me yasa idan ɗaki ya cika da hayaƙi makaho ya fi shan wahala?
Me yasa aka tada hayakin? Uban mai ma yace a tada hayakin, uban waye ce ita aje a tada hayakin a daki? A hakura man a
To ai da kuke cewa wai a janye wa manyan mutane jami'an tsaro, shi kansa shugaban ƙasar ya kamata a janye a koma fulan gaba ɗaya iri ɗaya inda gaske ake yi.
To mu muna fahimtar Tinubu, duk zancen da ya zo da shi na girma da arziki muna magodiya. Mun gane mun fahimce shi. Ai daman duk kwalliyarka wani sai ya kallace ka ya tofar da yau. Kuma duk inda ka kai da gaskiyarka wani sai ya ce ƙarya kake yi, musamman maƙaryaci. To a rayuwa ta duniya baka iyawa, baka gama ba mai yaba maka, amma mu da muka yadda Allah ne gatan mu, duk zancen duniya Allah za mu kira. Allah ka kama na ɗauki, Allah kai ka iya, Allah kai ka isa, ba za mu iya ba Ubangiji ka kama na ɗauki a ƙasar mu. Allah ka tsare mana wannan fituntunu. Wallahi Kabiru, ina jin tausayin mutanen da ake kashewa, amma ina jin tausayin mutanen da suke kashewa, domin na tabbatar alkawarin Allah baya canzawa baya sabawa. Mutum na gari ma an yi alkawari yana cika, bare Ubangiji ya yi alkawari duk wanda ya cuci wani, wallahi Allah sai ya fi da haƙƙinsa a jikin kowaye. Tawar gabar da muke mu 'yan Najeriya, wallahi 'yan ta'adda ba mu san inda za mu kallace su ba ranar lahira. Ranar nan fa ta zo, kiyama ta zo tsayawa. Da abin da kake kallo Kabiru, ka zama kana cikin shirin kiyama. Wallahi kowaye kai a duniya, alkiyama ta kusan kama, ka ɗau matakin shiri. Wannan shine mafita, ba zancen banza zancen wofi da hayaniya banza ba. A sa ɗan adam ya riga kama mutane yana kaiwa jeji, ya danna na dannewa, ya kashe na kashewa, ya yi faɗe. Duk wannan abin Allah ya zuba mana ido. Kuna ganin Allah ƙyale ku zai kawai, Allah barin wannan abin zai munafukan Najeriya, wallahi kun shiga uku wallahi al'azim.
A nan gwamnatin Kaduna ƙarƙashin gwamna Uba Sani ta ba tsohon gwamnan Kaduna Malam El-Rufa'i mako ɗaya ya janye zargin da ya mata na cewa ta ba 'yan ta'adda biliyan 1.
To shi haka ya faɗa?
Ga shi nan sun ce ne sun ba shi mako ɗaya.
To ai sun bashi da yawa ma. Ai 24 hours za su bashi.
Kai na baba.
Ne na kwana 7. In ka baya kwana 7 in ya gudu fa ka san gajere da saurin fita ai ko?
Alhaji Garba, idan wuta ta yi kankara to ka ce sanadi fa.
To ai kai da kake lissafin nan ka ga mai laifi a hukunta shi. Gaban doka da oda muke. Ai ma laifin su ne ma. Ba tun ranar da yace yana neman 'yan sanda zai dake su ba nace a kama shi su ƙyale shi. Mu dai abin da zamu ce Allah shirya mana 'yan ta'adda ƙasa. Kaga wai ana ƙoƙarin a danna wasu 'yan ta'adda sababbi suna neman fitowa.
Na baba, na baba, duniya almara.
Mutum yana da hankalinsa da komai, lokacin da duniya ta yi mar daɗi ya ja baki ya shiru yana ta rusa mutane gidaje, baya jin tsoron lahira. A'a, yanzu alhaki ya kama shi, yana tunanin kiyama za ta tsaya masa lokaci guda, za a iya cewa Allah ya ji kanwa ne mai zan ce da Allah ranar lahira.
To kai da ya kamanta tsuntsu mai saurin tashi ba ganin tarko a cikin rayuwarsa, ku gama yanda za ku yi ba zai faɗa ba.
Shi da tsuntsu da mai tarkon da tarkon duk na Allah ne. Mai neman abinci ba zai fasa ba, mai neman ran mutane ba zai fasa, mai neman ran dabba ba zai fasa ba. Duk abin da ka gani Allah ne ya halarci kura ya akuya, ba ruwan dan adam da gyara. Ba za mu
Wannan tsarin da ake so a yi kawai wani tsari ne na faranta wa gwamnatin tarayya a nuna cewa ana yaƙi da tsohon gwamnan da ya kawo gwamnatin.
To shi ya ga bakin sa ya shiru ma shi ma haka ne. Ya zai zo ya ce a yi kaza ka ce wai dan ana so a burge mutanen tarayya za a burge da kamar fa'i ita da tarayya ba ta da yadda za ta kama shi.
To kar ka manta idan zare ya zare ɗinki kuma ai ya gama lalacewa, Alhaji Garba.
To yadin ma a fatattaka shi duk kowa ya rasa. Ba ma zaren ba. Kai ba ka rabo da jaye-jaye rikici naka. Ka bari su hukunta duk abin da yi su hukunta shi. Kar ya doka wasa ne a lokacin sa.
Tausayin ku nake ji, Alhaji Garba, a wannan tsarin.
Mu abin tausayi ne, ka shaida a duniya mu abin tausayi ne.
Domin idan igiya ta yi ɗumi akuya ta san lokacin tafiya kiwo aiko?
Kai ma da kake jin tausayin namu kai ma abin tausayi ne. Tsira kai da yaron zamani, kai ƙyale ka aka yi, da kake wani zancen tausayi, waye ba abin tausayi ba a wannan sararin mai bala'in zafi?
Ai furucin 'yan Najeriya akan APC da gwamnatin ku shine kawai yake ban tausayi.
To su ƙari furucin su, su ta wannan suke yi. Da Allah muka dogara, tawakkalta ala Allah. Kowa ya gama zancensa. In ba mu da kirki ba mu da gaskiya, Allah ka canza mu. Idan kuma abin da muke da gaske Muke iya ƙoƙarin mu, Allah ka ɗorar da mu mu shekara 8. Mun gaya wa Allah ba ma jin tsoron kowa da wani mutum. Duk abin da mutum zai wa APC ya je ya mata a duniyar nan. Me abin zafi a ciki? Mu Allah muka
Ga sha nan ma cewa aka yi mun yi nadamar yekuwa na abanan tawu shugabancin APC, in ji wasu magoya bayan jam'iyyar Arewa ta Tsakiya.
A an ji dai wasu makiya bayan jam'iyyar Arewa ta Tsakiya. Makiya bayan jam'iyyar Arewa ta Tsakiya ne suke kai wa shugaban jam'iyya hari. Sun ga ya ci nasara, ya karɓi gwamnoni, ya karɓi sanatoci, ya karɓi 'yan majalisar wakilai, ya karɓi 'yan majalisar jiha, ya karɓi tsofaffin gwamnoni, ya karɓi tsofaffin sanatoci, yana kan karɓar gwamnoni, yana kan karɓar sanatoci. Duk wannan bala'in da suke mar so suke su karya ma zuciya, an ga yayi nasara. Nan ta yi muna tare da kai, duk abin da za ka yi ka ci gaba, ka ƙyale mu da wannan 'yan guzuri man suna yi muna yi, da mu da su za a gane mai gaskiya, za a san mai ƙarya. Allah baya tare da mai ƙarya, Allah baya goyon bayan ƙarya, Allah yana goyon bayan gaskiya. Mun dogara ga Allah, karbu da su.
To a nan kuma Atiku Abubakar ya gaji da gorin ku.
To.
Yau dai ya karɓi katin jam'iyyar ADC a mazaɓarsa ta Jadawan a jihar Adamawa.
Hausa yau yi karɓa sai yanzu.
Ah, ya gama lissafi ya hango riba.
Ka ce dai yau ya karɓi katin da na sani. Muna jajanta wa mai girma Atiku ya karɓi katin da na sani.
Kai Alhaji Garba, saboda me kace haka?
To me zai yi a ciki? Me zai yi a ciki? Mu ma da muke abin kirki ga nan yan ta'adda sun hana mu sakewa, bare shi da yake kale. Mai kalan gona ne zai nasara ko mai buhunan hatsi ne zai nasara? Saboda su ko kwaye ana ga yaƙi suna ga kura. Duk su gama abin su ya
Yau ita ce ranar tashin hankali na jam'iyyar APC da duk wani mai goyon bayanta.
In ji waye?
Karɓa Atiku a cikin ADC mana.
To Allah ai shi kenan. Ai lokaci alkali ni kaga wannan zancen ba shi na damuwa. Jama'a ai wa ƙasa addu'a. Jama'a mi wa ƙasa addu'a. Ka bari za a je fagen siyasa, za a yi artaban siyasa, ai muna nan a zaune ras.
To ga jaridar Mikiya kuma ta fito da ni labari a yau.
To idan Mikiya.
Wanda ta ce idan Sanata Barau bai samu takarar gwamna a APC ba, zai koma jam'iyyar ADC waccan dai ta sa Atiku.
To wannan idan Mikiya ya koma idan agwagwa, ka gaya musu. Idan agwagwa ne yau. Eh, yau idan agwagwa ne ba na Mikiya ba. Ita Mikiya hangen nesa take yi. Amma su kaga da yake a ruwa suke suna nutso, sun hango yau sun zo da idan agwagwa. To ya mu ci Allah kawai. Eh, Sanata Barau karɓa da APC ai to gashi nan ai zarge zarge.
To ya kai aka kalli wannan labarin na jarida?
Daman da duniya da kayan duniya, jarida ce take gasawa, jarida ce take rabawa. Yan jarida ku ne gishirin duniya. Yan kun ga dama a zauna lafiya. In ba ku ga dama ba, ku ɗauko baki ku mai da shi fari. Ku ɗauko fari ku mai da shi baki. A rasa mai laifin, ga ku da laifi ni kani ga a dinga neman wani. Ku ne da laifin ku kuma. Wai biki an yanki mun gan shi. To za mu jira mu ji tsakanin ke da Barau waye makaryaci. Lokaci zai zo idan Barau ya gaya muku haka ko ya shirya haka, ku da Allah. Kaji wani kasafi wai an yi kurkur an gana a wani guri. To ba aljanu ne.
Amma an ce ya gana da tsohon gwamna na Kaduna El Rufa'i.
To ya gana da shi. Ina jin Aliyar Rufa'in ne ya je neman rance. Ka san duk kuɗin mutum ya fara karewa za a dinga ganin shi a gun attajiri ko? Ai ba sun gane sai su ce mun ga El Rufa'i ya je neman alfarma gurin Sanata Barau. Amma dai da zaton mu Barau din ya duba yan ƙananan kuɗin na masu hoton kai ba Yahuda ya danka masa. Ba
Dai da mun tattauna da Murtala in ya kulambe ya ce sharrin makiya ne, an hango nasara a tare da sanata.
Yo ai ba ma ni zan tanka ba. Ai dan kai zancen ne ma nake taya ka. Irin kar a ce na yi shirin nan duniya ta ɗauka Garba Kore ya yi shiru ko? To da faɗin faɗa ne zancen mu, in ka faɗa dole haka za ka miƙo buda miƙa ma buda. Ya zan yi?
Ba ne baka shine tanka.
Eh, ba nan baka shine tanka. Haka muka iya, haka muka gada, mu yan garin mu mun iya danga.
To da me za a rufe, Alhaji Garba?
Wallahi na gode wa Allah da samun wannan yara da aka yi guda 38 suka zo hannu. Iyayen yara muna yi muku jaje, sauran ma suna kan hanya. Sannan ka Matawalle, sannan ka Badaru, sannan Malam Nuhu Ribadu, sannu mai girma Shehu Buba, mai girma shugaban kasa, muna jinjina maka, ba mu raina ba, ba mu raina abin da kake ba, mai girma mu shugaban kasa. Allah saka da alkhairi.